Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar Inuwa. Babi na 29. Ya kai zaune jif cikin kujera. Hajijiya na neman ɗibarsa. Ba yau ne aka fara irin wannan rikicin a ƙauyen ba, sai dai bai taɓa gani ba kamar yau. Gashi yau ɗin da ya gani kuma yana amsa sunan shugaban ƙasar Naya ne, da haƙƙin kowa ya rataye ne a ƙarƙashin mulkinsa. Yanda jikin nasa ke rawa ya saka shi riƙo Rauda da ta kai durƙushe a gabansa tana kuka, ya rungume. Ita ma ƙanƙame sa tai kawai tana sakin wani sabon kukan. Wayarsa ya fara laluba da hannu ɗaya a aljihu, yayin da ɗayan ke tallafa da Rauda. Yana ciro ta kafin ma ya aiwatar da abin da yake shirin yi kira ya shigo masa. Da ƙyar ya iya kwantarolin kansa tsabar ruɗani ya ɗaga. Daga can hankali tashi ya kwas ya ce, ranka ya daɗe. Kaga abin da ake nunawa a tashar KTV kuwa? Ko dai halin 'yan adawa ne kawai? No Ja'afar, kar ka kawo wannan, ka bincika yanzu abin da ke faruwa ne ko tun ɗazun. Ok sir, ina zuwa. Wayar ya jefa saman kujera ya kai zaune shi ma har yanzu Rauda na jikinsa tana sharɓar kuka. Ji yake kamar shi ma ya fashe da kukan. Amma ya daure ya ɗago Rauda cikin dakiya yake faɗin, Please Aminatu, relax mana. Kukanki sake tada min hankali yake yi. Bayan daga gare ki ya kamata na samu ƙarfin gwiwa. Hannu ta sa tana sharar hawayen, ka yi haƙuri. Ta faɗa tana ƙoƙarin tashi daga saman cinyarta da take zaune ɗare-ɗare gudun kar Bilkisu ta fito. Kuma karan kanta ma dai da kunya ai. Komai bai ce mata ba sai wayarsa da ta fara ringin ya kai hannu ya ɗauka ganin kwas ne. Ranka ya daɗe, a yanda suka faɗa su dai yanzu ne. Amma dai yanzu IG ya tabbatar min sun kusan magariba ne abin ya fara faruwa. Kamar yadda CP ɗin jihar Kuɗa ya sanar masa, sai dai ka kwantar da hankalinka. Ya tabbatar min komai ya daidaita zuwa yanzu. A matuƙar tsawace shugaban ƙasa Ramadan ya kasa kwas. Ta ya zan kwantar da hankali na Ja'afar, mutane na cikin irin wannan tashin hankalin. Ka duba fa ka ga mata ne da yara ƙanana a cikin jini saboda rashin imani. Yanzu da akan family na ya faru zaka ce na kwantar da hankali na ne? Na shiga uku ne Ramadan. A yanda ya maganar dole ne ya baka tausayi ya kuma tayar maka da hankali. Dan abin al'ajabi sai ga hawaye na sauko masa. Wayar ya jifa da ita tare da dafa kansa yana yamutsa gashinsa da duka hannayensa biyu. Sosai Rauda ta sake rikicewa ita ma. Dan yadda yake birkita sumarsa yana hawaye da ambaton ya shiga ukun, ita ma sai ta sake fashewa da kukan da zuwa gabansa ta durƙushe hannayenta duka biyu a kan gwiwoyinsa. Su dukansu fuskokinsu washe suke da fara'a da farin ciki. Gasasshen naman rago ne a bankare a tsakiyarsu, sai lemuka masu tsada da daɗi ajiye gaban kowa. Gaba ɗayansu hankulan suna kan TV da ake nuna abin da ke faruwa a ƙauyen Kauci na ƙaramar hukumar Gaman. Cikin ƙyalƙyalewa da dariya, Mr. MM ya kai tsokar nama da ya ciko da fork spoon bakinsa yana faɗin, wato ranka ya daɗe, dabarar nan taka ta yi 100%. Ya je ya dawo yana farin cikin samun nasarori sai ya ci karo da kyakkyawar tarba ta musamman. Kwashewa suka yi da dariya baki ɗayansu. Alhaji Haladu Gwandu da ke dariya har da hawaye ya ce, a to ba gani yake shi yana da dabarar shimfiɗa aiki ba ta hanyar ɗaura 'yan uwansa matasa kan manyan muƙamai. To sai ya yi aikin magani, ba sai da zaman lafiya a ƙasar talakan zai ga aikin ba. Wata dariyar suka sake kwashewa da ita, sai dai banda oga kwata-kwata da yake murmushi kawai yana cin namansa shi ma. A cikin Godfathers ɗin nasu ɗaya ya tsaida dariyarsa ya ijiye wuƙar da ya yanko wani ƙaton nama ya ɗauka da hannu ya kai baki. Ai in dai mu ne bai ma ga komai ba sai mutuwar fitinannen tsohon kakan can nasu ta tabbata nan da kwanaki 3. A kuma ranar Plan B zai bayyana shi ma. Yanda mutuwar Alhaji Hamid Taure ba za ta yi tasiri a zukatan mutane ba, balle ya samu addu'a da nuna tausayawa. Dariyar suka sake tuntsirewa da shi. Former President ya ce, wa ya ga gaba ƙura baya sayaki? Ba shi gani yake mulkin wasan yara ba ne? Zai yaba wa aya zaƙinta. Yanzu nan fa ina shirin fitowa ma nake jin wani ƙishin-ƙishin ɗin gulma. Wai da ya yi niyyar bincike akan kwangilolin da muka ba da, sai dai ya dakatar dalilin wani abu da ba a san tabbaci ba. Vice President Alhaji Yaro Gilas ya karɓa zancen former President da faɗin, wannan maganar kam tabbas ce, sai dai nima ina kan bincike meye dalilin hana shi fasa binciken. Dan yanzu haka ma gobe za a zauna da masu kwangilar mitin tare da GPS. What? Alhaji Haladu Gwandu mahaifin Amna ya faɗa a ɗan razane. Dan kuwa akwai yaronsu a cikin wanda aka ba ma kwangilolin.
Kuma tabbas yau kusan kwanaki 3 yana kiransa bai samu damar ɗaga wayar tasa ba saboda busy da ya yi. Wallahi da gaske haka zancen yake. Alhaji Yaro Gilas ya faɗa a yanayin takaici da jin ɗaci. Waya Alhaji Haladu Gwanda ya lalubo a aljihun babbar rigarsa. Da sauri ya shiga laluban lambar yaron nasa, cikin sa'a ko bugu ɗaya ya ɗauka. Tamkar dama kiran nashi yake jira. Ko sauraron gaisuwar tasa bai yi ba, ya jeho masa tambaya. Sai dai amsar da ya bashi ta yi matuƙar firgita shi, ya saki baki da hanci yana saurare. Har yaron nasa ya gama bayanin saƙon da suka samu na kira daga ofishin minista. A hargitse ya ijiye wayar bayan sun kammala yana faɗin, to tun da ya fasa binciken, kiran uban me yasa minista ɗin yake musu? To wa ya sani, cewar Alhaji Yaro Gilas. A harzuƙe former president ya ce, amma ya kamata a ce irin waɗannan abubuwan kana ƙoƙarin sanin su, Alhaji Yaro. Ka san ko wane ne Ramadan da Alhaji Hamid Taura? Haba Alhaji Usama, ya za ka ga laifina? Bayan kai ma ka san yaron nan komai yin sa yake a ƙudundune. Daga shi sai matsiyacin kwas ɗin nan da na fi tsana fiye da komai yanzu a duniya. Sai ko shegen kakansa ɗin nan da ubansa da na san su ne masu bashi shawara sama da mashawartansa na mulki. Mr. MM zai zo magana oga kwata-kwata ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Ina ga wannan cece-kucen ba shi ne mafita ba. Amma tabbas Alhaji Yaro akwai sakacinka a nan. Sai dai mu ma muna da laifi da ba mu ɗora ka bisa hanyar da ta dace ka dinga sanin komai da komai ba. Amma ka sani matarka tana ɗaya daga ciki. Dole ne ta ci gaba da kawo mana me ke gudana a cikin gidan gwamnati ta hanyar matarsa, tunda 'ya take a wajenta. Sauran magana kuma za mu yi daga baya idan na kammala nazari. Amma a dakatar da kashe Alhaji Hamid Taura ba yanzu ba. Cikin gamsuwa duk suka ɗaga masa kawuna. Duk da ransu suna son sanin dalilin dakatar da kashe Baffan, sai dai babu damar yin jayayya. A matuƙar ruɗe Rauda ta kai hannu tana riƙo na Ramadan, jikinta na rawa. Dan Allah ka yi haƙuri, na san wanda suka rasa ransu ba za su taɓa dawowa ba. Sai dai akwai mafita da za ta taimaka a taimaki wanda suka ji raunuka da tsananta tsaro ga wanda ba a cutar ba. Duk da bai ɗago ya kalle ta ba, yanda ya dakata ya mutsa kan nasa, ya tabbatar mata yana sauraron ta. Sai kuma ya ɗago ɗin ya zuba mata idanuwansa, hawayenta ta yi saurin sharewa tana miƙo masa wayarsa da ta ɗauko.
Sai kuma ta kai ɗayan hannunta ta share masa nasa hawayen shi ma da har yanzu suke sakowa. Ka san yanayin ƙasarmu da ƙarancin kulawar da talaka yake samu akan harkar lafiya da tsaro. Lokuta da dama wasu a cikin jami'ai na jin abu na faruwa, sai dai tsoro da rashin kayan aiki na daƙile su a kai taimako. Wasu kuma son zuciya ke hana su yin kowane irin yunƙuri. To kamar haka ne ga jami'an lafiya su ma. Shi yasa idan sakacin shugabannin ya haɗu da masu raunin taimako a jami'an lafiya ma, yana daidaita rayuwar talakawa. Mafita ita ce yanzu ba wakili zaka saka ya bincika ba, ko ya ba ma CP na jihar umarni. Kai da kanka ne ya kamata ka yi magana da IG da CP ɗin, za su fi jin tsoron tashi sai abin da ya kamata. Su ma ba wai su tura yara ba. Haka ma asibitin da kanka ka kira kwamishinan lafiya na jihar kai magana da shi, don Allah ya Ramadan. 100% ya gamsu da maganarta, don haka ya ɗago da sauri. Wayar da take miƙa masa ya amsa ya kiran lambar Kwas. Kai tsaye ya ce, ka same ni. Ranka ya daɗe, yanzu haka ina cikin gidan nan ai, Kwas ya faɗa da sauri gudun kar shugaban ƙasa Ramadan ya yanke wayar. Duk da Kwas baya shigowa har nan, yau dai ya bashi umarnin ya same sa. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa sai ga Kwas ɗin. Saurin janye jiki Rauda ta yi daga rungumar da Ramadan ya sake mata bayan ya yi magana da Kwas. Sai dai hannunta ya riƙo cikin nasa, dole ta zauna a hannun kujerar da yake a zaune, hannun nata rumtsa a nasa. Kwas ya risina yana gaishe da Rauda da ta amsa a kunyace, don yanda ya gansu da yanda yake bata girma har mamaki take yi. Cikin bada umarni Ramadan ya ce, ina buƙatar magana da IG da Commissioner of Police na jihar, tare da Kwamishina na lafiya. Kai Kwas ya jinjina yana mai fara danna wayarsa. A taƙaice Kwas ya ma IG bayani ya miƙa ma shugaban ƙasa Ramadan wayar. Ko da ya amsa bai wani tsaya sauraron gaisuwarsa ɗin ba, jikinsa ke taɓari. Daga can shi zai yi waya da shugaban ƙasa. Kamar yadda Rauda ta bashi shawara haka yayi. Yana gama kora masa bayani cike da ƙasaita kamar ba shi ya nemi birkicewa ba yanzu. Ya miƙa ma Kwas wayar. Amsa yayi da girmamawa ya sake kira masa CP na jihar Guddo da kwamishina ɗin lafiya. Daga ƙarshe sa aka kira gwamna ɗin jihar shi ma, inda shugaban ƙasa Ramadan ya balbale sa da masifa, jin tamkar ma babu wata damuwa tattare da shi.
Tabbas umarnin shugaban ƙasa Ramadan ya yi matuƙar tasiri, don cikin ƙanƙanin lokaci dukkan abin da ya lissafa aka ninka shi ga jama'ar wannan ƙauye. Kafin wayewar gari ta ko'ina garin jami'an tsaro ne har cikin dazukan yankin da sauran ƙauyukan. Ga helicopters na sojoji sai yawo suke ta sama. Na asibiti ma suna samun kyakkyawar kulawa. Waɗanda suka yi musabbabin fara haɗa rikicin da CP ya ba da umarnin ɗauko su, sai ga gawarwakinsu a cikin waɗanda suka mutu. Dama haka fitina take, a mafi yawan lokaci wanda ya takalo shi take fara zubarwa a ƙasa. Allah ka saunar da ƙasashenmu lafiya, ya gafarta mana kurakuranmu, ka wadata mu da tsarkakakkiyar zuciya. Daga Rauda har Ramadan idan sun yi barcin kirki a wannan dare sai dai ɓarawo. Ga mura ta mungun addabarsa da zazzaɓi mai zafi ma ya kwana. Ya yi waya da Baffi, ya yi da fa duk akan lamarin. Anna ma ta kwantar masa da hankali ta hanyar nasiha sosai da muhimmanci tashi tsaye akan addu'a. Ba su kaɗai ba, hatta Bilkisu da damuwar ta kwana. Duk da dai nata tsananin tashin hankalin na da nasaba da halin da ta ga yayansu da Rauda a ciki. A dalilin hakan ma yau a ɗakin Rauda ta kwana, ita kuma Rauda a ɗakin Ramadan suka kwana tare. Da sassafe shugaban ƙasa Ramadan ya bar gidan ba tare da sanin su Rauda ba, dan ɗakin ta ta tafi yin sallar asuba. Bayan ya fita masallaci shi ma, sai da suka fito suka ci karo da shi a TV ana nuna su a cikin ƙauyen Kauci. Abin da zai burge ka, har da shi cikin tawagar masu zana'ida, duk da ƙarancin lokacin da ke gare sa. Ana kammalawa suka baro garin, sai dai ya bar jama'arsa suna sake zagaye ciki da bai ɗin ƙauyen. Tare suke da gwamnan jihar Kuɗaɗen. Daga ƙauyen asibiti suka wuce, nan ma shugaban ƙasa Ramadan ya duba wanda suka samu raunuka. Daga haka bai ƙara ko minti 5 ba a jihar Kuɗo suka nufo Bingo. Dan da ƙyar yayi squeezing time ɗinsa dama. Sai dai abin da ya ɗin ya ƙara masa kima da daraja a idanun talakawan ƙasar Naya. Gaba ɗaya a yinin nan babu abin da kake ji sai ruwan albarka da ake jera masa ta ko'ina. Yayin da a ɓangaren su Alhaji Yaro Gilas kuma suka yi yinin baƙin ciki da ƙunci, don ba su yi zaton shugaban ƙasa Ramadan zai je har ƙauyen ba domin nuna kulawa. Ba ƙaramin shiri ya wargaza musu ba akan hakan. A ɓangaren mai gayya mai aiki kam Ramadan yau ya yini ne cikin damuwa da ɗimbin fargabar wannan mulki.
Masu sauraro, bari mu leƙa shashinmu na tallace-tallace mu karɓi wannan saƙon kafin mu ɗora da labarinmu. Assalamu alaikum ‘yan uwana mata, sunana Hajiya Mira. Ina matan da suke fuskantar wulaƙanci, barazana, rashin girmamawa daga wajen mazajensu. Ina matan da suke da mazajen da suke neman mata. Idan har kin san mijinki yana neman matan waje, wato yana mu'amala da matan banza, to uwar gida ga maganin kukanki. Ita wannan mallakar mai kunkurin, yanda kika ga kunkuru a duk lokacin da ya ga abin da zai cutar da shi, zai koma cikin gidansa ya lafe ya yi lif. To haka zalika idan har kika yi amfani da wannan mallakar kunkurin, idan har mijinki ya je da zimmar kusantar wata ‘ya mace da ba halalinsa ba, wato ba matarsa ba, gabansa zai koma ya kwanta, ya koma ba namiji ba. Haka zalika ko hannu ya kai da zimmar taɓa wata ‘ya mace da ba halaliyarsa ba, to zai dinga jin gabansa yana masa raɗaɗi kamar cizon cinnaka. Sannan ba zai taɓa samun sukuni ko kwanciyar hankali ba, har sai ya je ga matarsa ta halali, wato matarsa ta aure. Uwar gida da amarya, in dai har kin yi amfani da wannan mallakar kunkurin, mijinki bai isa ya kusanci wata ‘ya mace da sunan zina ba, domin kamar kin kulle mijinki ne, babu shi babu wata ‘ya mace. Don haka uwar gida, ki yi ƙoƙari ki ceto mijinki daga faɗawa halaka, ku samu kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin gidan aurenku. Don haka ga masu buƙatar wannan mallakar kunkurin, ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata, wato 081 42 80 0199, 08142800199. Barkanmu da dawowa daga shashin tallace-tallace. Bari mu ɗora da labarinmu.
Yayin da a ɓangaren su Alhaji Yaro Gilas kuma suka yi yinin baƙin ciki da ƙunci, don ba su yi zaton shugaban ƙasa Ramadan zai je har ƙauyen ba domin nuna kulawa. Ba ƙaramin shiri ya wargaza musu ba akan hakan. A ɓangaren mai gayya mai aiki kam Ramadan yau ya yini ne cikin damuwa da ɗimbin fargabar wannan mulki mai cike da ƙalubale kala-kala tun ba a je ko ina ba fa kenan. Ina ga nan gaba kuma da shekaru 4 da watanni kusan 7 ke jiransa.
Kai, anya kuwa za ya iya? Da wannan tunane-tunanen ya yi na ofis, ga mura da ciwon kai, ga zazzaɓi, ga kuma aiki. Yini gudan nan kuma bai ci komai ba, kishi ma sai da ya ji makoshinsa na neman fara yayyankewa sannan ya sha ruwa. Dan da ya tuno jinin da ya gano a kauce sai tsigar jikinsa ta dinga tashi. Duk da wannan damuwar, hakan bai hana wakilan da ya sa minista ya naɗa zaman mitin da masu kwangilar nan ba, sun kuma gudanar da zaman tamkar yadda ya ba da umarni. Yanayin zazzaɓi da ya rufe sai ya sa shi barin ofis tun ƙarfe 2 ya shiga gida. Ko da ya shigo gidan ya iske Rauda ba ta gidan. Shi shaf ma ya manta da batun fara zuwan ta school yau. Ɗaki ya shige ya kwanta, duk da abinci ya kamata ya fara ci ya sha magani, hakan bai faru ba. Sai dai ya ji ciwon kan nasa na ƙara tsanani, ya ɗauka man zafi ya shafa, ya sake lulluɓe jikinsa gaba ɗaya cikin duvet. Duk da burin da ta ci akan wannan rana ta fara zuwan ta makaranta, abin da ya faru jiya sai ya rage masa armashi. Bilkisu ce ma da zuwan Ramadan ƙauyen ya ɗan ƙarfafa mata gwiwa, sai dai kuma kafin ta wuce ta ɗauka shawarar zuciyarta. So take ta karatu tamkar kowane ɗalibi ba tare da an san ita wace ce ba. Hakan kuma ba zai kasance ba sai idan ba ta tare da dogarawanta da aka tanada mata. Gudun kar ta aikata ba daidai ba ta sanar ma Bilkisu shawarar da ta yanke a yau game da karatunta. 100% Bilkisu ta yarda da tunanin Rauda, amma ita ma sai ta kira Anna ta sanar mata. Hakan ya burge Anne, ta kuma ba ma Rauda goyon baya, tare da yaba ma kyakkyawan tunaninta. Daga ƙarshe Anna ta ce za ta turo mata Adamu direba ya kai ta kafin a samu direban da zai kai ta. Idan kuma za ta dinga tafiya da su Basma ne, sai suna biyowa ɗaukar ta in har tana da lecture tare da su, tunda makarantar tasu ɗaya ce. Hakan yi mata, ta kuma yi godiya sosai har sai da Anna ta kwaɓe ta. Babu jimawa ko Malam Adamu ya zo ɗaukar tata. Kasancewar securities ɗin sun gane sa, saboda yawan kawo family ɗin shugaban ƙasa da yake gidan yasa bai samu wata matsala ta shiga ba. A ɓangaren Rauda, shigar mutunci ta yi, dogon hijab har da niƙab, tafukan hannunta kawai kake iya gani. Hakan ya sa bayan Mama Ladi babu wanda ya san da fitarta. Ta ji daɗin kasancewarta a wannan makaranta da ta daɗe da fidda ranganin kanta a ciki. Babban farin cikinta kuma department ɗinsu ɗaya da Rumaisa da Basma. Fadila ce kawai take daban, dan abin da take karanta yana da bambanci da su Basma. Suturta jikinta ya matuƙar ɓoye ta ga kowa, sai su Basma da suka sani. A natse komanta ya gudana a wannan yini, cikin kwanciyar hankali da farin ciki. Har a waya ta kira Asabe ta mata addu'ar fatan alkhairi. Haka ma Malam Dauda ta kira shi, sai dai Larai ta ɗaga cikin masifa ta ce baya nan. Ko jira su gaisa ba ta yi ba kuma ta kashe wayar. Murmushi kawai Rauda ta yi don halin matar baban nasu ba sabon abu ba ne a wajenta. Ƙarfe 4 da wasu mintuna su Basma suka kawo ta gida, sai dai ba su shigo ba suka juya. Yunwa take ji sosai don har wani dishi-dishi take gani saboda ta fita ko karyawa ba ta yi ba, kuma har ta je ta dawo ruwa kawai ta sha. Sam ba ta yi tunanin samun Ramadan a gida ba tunda ta san yana ofis, don haka kai tsaye ta wuce ɗakinta. A daddafe ta watsa ruwa ta canza kayanta zuwa doguwar riga mara nauyi, sai hula da ta saka da slippers ta fito. Ba komai a dining. Ita kuma ta ce wa Mama Ladi kar a yi komai sai dare tunda ita ma ba ta gida, haka ma Bilkisu. Ta ɗan riƙe ƙugu da hannunta da ke riƙe da wayarta, ɗayan kuma tana murza goshinta da ke mata ciwo ta ciki kaɗan-kaɗan. Tabbacin yunwa da rashin isasshen barci na damunta. Rasa inda za ta kama ya sa ta kiran Mama Ladi a waya, ta sanar mata ta dawo. Sai kuma ta kai zaune a cikin kujera cike da rashin ƙarfin jiki tana shafa ciki da ɓata fuska. Dan da gaske yunwa take ji fa irin ta fita hankalin nan. Minti 10 ba a ƙulla ba sai ga Mama Ladi da basket na kayan abinci. Ai tun kan ta ƙaraso inda take ta sauke ajiyar zuciya da faɗin, "Wayyo mama, gaskiya kina so na." Yar dariya Mama Ladi tai tana ƙarasowa gare ta. Cike da girmamawa ta ce, "Barka da dawowa, ranki ya daɗe. Ai ban san kin shigo ba wallahi." "Ban ma jima ba mama, don ko mintuna 30 ba na zaton na yi. Dan na fara wanka ne shi yasa, kamar kin san da yunwan na dawo gidan. Ai na san za a rina tunda na ga kun fita baki karyar kirki ba. Shi yasa na tashi na haɗa miki wannan, kar ki dawo ba a kammala abincin dare ba." "Na gode sosai mama, Allah ya saka da alkhairi." Cike da jin daɗi Mama Ladi ta amsa mata. Ta tsiyaya mata kunun tsamiya da ke ta kamshi don ta fahimci Rauda na so sosai. Za ta zuba mata sauran abinci ta dakatar da ita. "Mama, bara na sha wannan tukunna dai to." Cikin 'yar dariya Mama Ladi ta ce, "Yunwar dai bata kai ko ina ba ma kenan to." Dariya kawai Rauda ta yi ita ma tana saka shuga. Mama Ladi ta miƙe tana faɗin, "Bara na barki ki ci abinci, na je kicin maga me za a girka. Kar adalin shugabanmu ya dawo da wuri. Amma me za a girka masa da ke ma kanki?" A cikin zuciya Rauda ta ce, "Shi wannan me na sani zaɓinsa in ba nama da fura ba.
A fili kam sai ta ce ko tuwon alkama za a yi masa ne sai a haɗa da farfesun kayan ciki a sa yaji da ɗan yawa don yana mura. Ko dai ma mama ku jira ni na ci abincin zan zo kicin ɗin kawai. To shi kenan a fito lafiya. A natse Rauda ta ci gaba da shan kununta hankalinta na kan wayarta. Tana karatun wani littafin Hausa da Bilkisu ta tura mata. Ba yi take ba, amma yadda Bilkisu ke zuga littafin ya sa ta fara dubawa shekaran jiya. Sai kuma kamar wasa labarin ya tafi da ita, ta nutsu a karatunsa. Don ita ba ma ta san bayan marubutan da ke buga littafi ba akwai na online sai yanzu. Ko tan bata da wayar ne shi yasa, kuma ko sanda suke hutawa bata damu da waya ba shi yasa bata taɓa mai da hankalinta ga na su Fatisa ba. Amma ta sha jin suna sauraron littafi a waya, ta zata na masu bugawa ne da ake karantawa a gidan rediyo. Yunwa ce ta hana barcinsa tasiri shi ma, duk da dai babu laifi ya ɗan yi, tun da gashi har makara sallar la'asar ya yi. Da ƙyar ya tashi zuwa toilet ya ɗan watsa ruwa duk da zazzaɓi da ke jikinsa ga ciwon kai. A kallo guda za ka fahimci murar ta sake masa rugu-rugu, don saman hancinsa ya ƙara ja sosai, abinka da fari. Haka ma idanuwansa sun kumburo fiye da jiya, fatarsa ta yi jajir, ga shi dama bai yi wani barci isasshe ba da daddare. Sama-sama ya shafa mai ya saka wando da riga masu ɗan kauri na kamfanin Adidas, har da hula a jikin rigar, sai dai bai ɗora hular a kansa ba, ya sake ta saman bayansa. Slippers ya zura cike da juriya da ya fito falon, hannayensa duka a aljihun wandonsa. Gara ya samu ko tea ya sha ko zai samu natsuwa ta wani ɓangaren. Tun daga nesa idonsa ke kanta, yayin da sam ita bata san da shi a wajen ba, don gaba ɗaya hankalinta ya tafi ne akan littafin da take karantawa mai suna Siyasa ko Ƙabilanci na marubuciya Bilin Abdul 'yar ƙasar Najeriya. Labarin ya matuƙar ɗaukar hankalinta saboda kamanceceniyarsa da tsarin da mijinta kamar yake kai a yanzu. Tafiya yake a hankali kamar baya so, saboda rashin ƙwarin jiki har ya iso inda take. Ya kai zaune a kujerar three-seater ɗin da take zaune, sam bata farga ba. Sai da ya kai kwance ya ɗaura kansa bisa cinyarta ta yi saurin dawowa a zabure don tsabar firgitar ganin kan mutum bisa cinyarta a bazata. "Shut up!" Ya faɗa da yanayin tsawatarwa, ganin za ta yi ihu. Sai dai muryar a dashe take fita da sanyi-sanyin dishawarta a dalilin mura da damuwa. Hannu Rauda ta yi saurin ɗaurawa a bakinta, sai kuma ta lumshe idanuwanta. Zuciyarta sai lugude take a ƙirjinta kamar za ta faɗo, sai shegen tsoro. Ya sake faɗa a hankali yana lumshe idanuwansa da harɗa hannayensa a ƙirji ya miƙar da ƙafafuwansa har bisa hannun kujerar da kyau. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.